أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وروى عيسى عن ابن القاسم في ذمي.
Mallam Isa ya ruwaito daga Ibn al-Qasimi a cikin sha'anin wanda yake wato kafirin amana.
قال إن سيدنا محمدا لم يرسل إلينا، إنما أرسل إليكم، وإنما نبينا موسى أو عيسى ونحو هذا.
Yace idan wani kafirin amana sai ya ce shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji shi wannan kafirin amanar, sai ya ce shugaba ba a aiko shi zuwa gare su ba. Ya ce gurin ku Larabawa aka aiko shi. Sannan ya ce su annabinsu annabin Musa ne ko kuma Annabi Isa. Ya zaɓi ɗaya ya faɗa, ya ce ko shi a cikin tawagar Annabi Musa yake ko a cikin. To kaga wannan wato magana ce kamar ma babu ita gaba ɗaya. Babu shakka shugaba sallallahu alaihi wasallama abin aikowa ne, manzan Allah ne. Ilimin haka bai keɓanta da ɗan adam ba, bai keɓanta da musulmi ba, bai keɓanta da kafiri ba, hatta dabbobi da tsirrai da tsakonkwani sun san Annabi Muhammadu manzan Allah, sun san shugaba ne ba. Wani ya ce nuna mun babban mu'jiza mu gani, sai ya ce tambayi kwanan ƙasar can ya gaya ma ko ni waye. Ce ya ji tsakuwa tsakuwa tana ambaton sunan shugaba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce an kawo abinci gabansa, sa hannun nan da i muka sa hannun in muka ɗebo sai mu ji abinci yana zikiri. Ya ce a haka muka dinga cin abincin. Wannan sai shugaba ma. Wannan da'ira adamiya an gama da ita malam, an gama da ita. Ko kafiri ya san Annabi Muhammad da kadan Allah ne. Tunda Abu Jahil ya ce da shi ya Muhammad, shugaba ya tsaya ya juyo ya ce wallahi inna la nukazzibuka. Ya ce wallahi mu fa ba mu ce kai makaryaci ba. Ce ba zai yiwu ba mutum ya ganka kuma ice wai kai ba gaskiya kake faɗa ba, wannan ba za ta yiwu ba. Ce wa inna ma nukazzibu bima ji'ta bihi, mu abinda ka zo da shi ne dai ba za mu yadda ba. Amma maganar kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wannan ba ta taso ba. To tunda Abu Jahil ya faɗi wannan, da wannan magana ta Abu Jahil Allah ya yanke wa duk wani kafiri hanzari a duniya, ko wanda yake zamaninsa ko wanda baya zamaninsa. To sai mutum ya ce ai ba annabin gaba ɗaya ba ne, su dama inda suka fi rigima kenan. Shi ba annabin kowa ba, ba risalarsa ba umumiya ba ce. Ha, ina zancen umumiya, bango ma ya san annabi ne, ballantana wai ɗan adam ko dabba ko wani ƙwaro ko wani abu, duk sun san shugaba ne malam. Ai abin da isa saboda shi ne mashhadin ƙarshe na bayyana sirrin zati. Shi ne Allah ya fito da shi ya yanke wa kowa hanzari, shi ma'arufi ne a gun kowa. Saboda haka na bashi saboda haka Allah ya shirya shi, kuma akan wannan tsarin yake tafiya, bai taba sauka ba sai dai kullun sama yake akan wannan tsarin nasa. Saninsa ya mamaye kowa malam, kowa kowa ya san shi. Allah bai yadda i bar shi a rufe ba, a bayyane i fito da shi, illa haƙiƙanin martabobinsa da mukamansa ne suka yi wa mutane kuma fauti ba za a iya ganewa ba. Kowa sai dai a bashi gwargwadon abin da aka yadda zai iya kamawa. To idan ka faɗi haka, shi shugaba an aiko shi zuwa ga dukkan halitta gaba ɗaya. To sai kuma ya zo ya ce wa inna ma nabiyuna Musa au Isa. A'a, ka ce ku annabinku annabi Musa ne ko annabi Isa? A'a, shi shugabanmu shine annabin kowa, shine annabin annabawa kuma. Eh, nabiyul anbiya'i ne shi. Yasa da abin da yasa ake ce masa nabiyul anbiya'i, saboda ubangiji sai da i zama da annabawan nan. Yace gashi nan fa zai bayyana, zai zo. An fa ya zo, za mu yarjejeniya da ku, ku a lokacin ba annabawa ba ne ku, za ku sauka yanzu ku mabiyansa ne gaba ɗaya. Suka ce mun yadda 100%, annabinmu ne, mun yadda. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Kaji ba, ni annabin Allah ne zuwa gare ku. Saddiqan lima bayna yadayya min at-taura, at-taurar da ta gabace ni ma na yadda da ita, ta annabi Musa ko musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Annabi Musa ya zo da at-taura, amma yanzu a mashadin magana littafin annabi Musa zai faɗa. To sai ya matso gaba cewa mubashiran bi rasulin. Baka ji Allah yana koya annabawa bayanin yadda za su yi magana da annabi ba? Inda iya ilimin mu ne cewa zai wa mubashiran bi qur'anin, tunda ya ce musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ya ce wa mubashiran bi qur'anin ya ati min ba'di. Da Allah yake kai ba haka zaka faɗa ba, ka faɗi shugaban tafiya cewa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. To kaji annabi Isa kenan. Sahibu shari'ati ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Yace wallahi in annabi Musa yana nan raye, in bai bi ni ba, ba zai shiga aljanna ba. Nan shugaba da ƙarfi yake ma. Sa in ka samu ambaton ubangiji, ka samu ambaton ubangiji, sirrin Allah ya zauna a zuciyarka, to nan ne idan an faɗi sha'anin annabi sai ka ji zuciyarka tana kamawa, tana kamawa. Ko kuma in Allah ya ma kyauta da cewa ya nufe ka kai sa'idi ne tun fil azal, to malam sai ka ji in ana faɗa shugaba sai ka ji yana samun guri a gunka, yana zuciyarka yana zaunawa. Da Allah duk wannan zancen Allah ne, zancen Allah ne malam. To mutane sai abin ya dinga ɗan rikitar da su hakan nan. Eh, to shi ku abin na Allah ne, manzo Allah shirin ubangiji ne sallallahu alaihi wasallam. To ba yadda za duk wannan annabawan hadiman manzan Allah ne. Fa Musa wa Ibrahimu ma'a najlu Maryamin lahum rutubatu. Shi ya ce wa'annan in ka ga martabarsu ka gigita. Wal kullu amnun li khaifin, kuma dukkaninsu idan mai tsoro ya jingina da su ya aminta. Sai ce walakin na malmukutaru arfa'u mansiba. Yake amma fa idan ga shugaba ga su, to kaman akwai ne da babu. Kwarai. Wa minhu manalul aqdamin al-gadarifi. Ki duk wanda kaga ya samu baiwa ta hannun shugaba ya samu. Wanda zai ce wa inna ma ana qasimun wa khazinun, ni ne mai rabo, kuma rabon ma ba sai an jira an karɓo ba, duk kayan rabon suna hannuna dama. Allahu akbar. Ne za ka yi na ca sanatu ilaiha qismatun azaliyatu. Eh, wannan rabo ne azali Allah ya bashi. To da dan adam ya zo duniya sai kasa ganewa, sai ai ta jayayya, ai ta jayayya, amma lokacin ganewa kuma yana nan kusa. Ranar mutuwa mutum sai Sai ya ga waye shugaba ma. Ƙwarai. Allah ba mu ikon sallamawa.
ونحو هذا لا شيء عليهم لأن الله تعالى أقرهم على مثله.
To ai da misalin irin wannan, tunda dama in an ci idan irin waɗannan kafiran amana sun faɗa haka, sun ce su ba annabinsu ba ne, ko kuma ba a aiko shi zuwa umumiya umumi gaba ɗaya ba, ko kuma a su annabinsu annabi Musa ne da annabi Isa, shikenan ba wani kashe su da za a yi akan wannan.
وأما إن سبه فقال ليس بنبي أو لم يرسل.
Amma in ya saki harshe ya saki mummunan magana gare shi, to me ya saki mummunan har kalmar? Sai ya ce laysa bi nabiyyin, ya ce shugabanmu ba annabi ba ne. A wannan ya shiga layin da ba nasa ba. Cewa suka yi lasta mursalan, tun daga fada Allah kafirai suka zo suka ce da manzan Allah lasta mursala, ba annabi ba ne kai. Allah ya ce a ba ka ba ne, Yasin, na rantse da sunanka ya sayyidu, wal qur'anil hakim, shi ma qur'anin da ka zo da shi ina rantsuwa da shi. Yace na rantse da girma na dubuwa ta innaka laminal mursalin, wallahi kai annabi. Lasta mursalan, kai ba annabi ba ne. Ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, ni ko Allah na yadda kai annabi ne. Wal mala'ikatu yashhaduna, mala'ikuna duka na ce sun ƙara tabbatarwa kai annabi ne. To sai yaya kuma? Ce wa kafa billahi shahida. Ko da na ce ma mala'ikun su ma sun shaida kai annabi ne, to yanzu ba ya sun takura mun ba, ni kaɗai na ishe ka. Allahu akbar. Mashadin annabi mai faɗi ne, nan girma yake. Saka ji shawai ne masa yabo yana alim ma alal baharil muhidi. Bawan Allah, kana so ka samu albarka, ka tafi ka je ka sauka akan albaharul muhit wa tatruka sawaqiya, ka rabu da kududdufi. La tujdi zama alliman shaka. Ke fa'ani habiballahi. Shi abin da nake nufi da wannan kogi manzo Allah nake nufi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mutum ya ce ba aiko shi ba, si yana faɗa ya san ƙarya yake yi ba, kafiri ne. Tun daga wani bawan Allah nan, wani marubuci, kwanakin baya aka yi maganarsa a Yahudawa saboda irin gudunmawar da yake bayarwa a wajen abubuwa da yawa, sai Yahudawa suka ce abin da suke nufi za su yi masa shugaban Yahudawa na duniya. Sai ya rubuta takarda ya ce shi ba zai karɓi wannan matsayi ba. Me yasa? Ya ce abin da yasa idan kuka ce mutum shugaban Yahudawa ne, a ƙudurinku matsayin da yake kansa kamar mukamin annabta ne. Ya ce ni ku na san tun da balaraban nan na Maka wanda ya koma Madina ya bayyana, wani ya ce shi annabi ne, to ƙarya yake yi. Kuma gashi ba musulmi ba ne. Tun da wannan ya bayyana, magana kai da awa annabta ƙarya kake yi. Sallallahu alaihi wasallam. To kowa ya san annabi ne. To mutum yana faɗa ya ce shi ba annabi ba ne, ai ya ma shiga, shi ma ya san ƙarya yake yi.
أو لم يرسل.
Ko ba a aiko shi ba.
أو لم ينزل عليه قرآن وإنما هو شيء تقوله.
Aiko an aiko annabi malam. Daidai lokacin da zaka ji siffar zancen aikowar tana cuɗanya da ƙarfin jabarutun Ubangiji da kibriya'un nan nasa, tare da cewa sun fi kowa mukami, sai ka je na wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Mutanen Madiyana kawai dan uwansu Shu'aibu muka aika musu. Saboda almutakabbiru ne yake magana. Yace Shu'aibu gurin mutanen Madiyana muka tura shi. Wa ila adin akhahum hudan. Su ku adawa dan uwansu Hudu na tura musu. Kaje fa Hudu. Wa ila samud akhahum salihan. Su kuma samudawa sai nace Salu ya je gurin su. Amma malam da aka tashi zancen shugaba fa malam.
Yace ce wa anzir ashiratakal aqrabina ya Rasulullah, ɗan uwan nan naka na kusa su zaka fara kira, an ka kira su shikenan, dan ya tausasa mar shikenan. Yana yi ce litunzira ummul qura wa man haulaha. To kai cikin gari kuma duk Maka da ƙauyukan cikin garin Maka su ma duka kewaye su. Inna arsalnaka wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ai dan ina faɗa maka wancan ce ka gayyaci mutanen gidanku ka kira su dan in tausasa ma ne, tunda shi na saukan ma da Qur'ani dan kakka sha wahala. To da haka duk wani mahaluki da kafatan linnas fa Allah ya ce. Wannan cewa kafatan din ta haɗo tun zamanin Annabi Adamu har ran da za a busa ƙaho, shine kafatan linnas bashiran wa nazira. To kaji shi annabin kowa ne sallallahu alaihi wasallam.
أو نحو هذا.
Ko kuma misalin irin wannan.
فيقتل.
To kashe shi za a yi.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya ce
وإذا قال النصراني ديننا خير من دينكم إنما دينكم دين الحمير.
Idan Banasare ya ce addininmu ya fi addininku gaskiya, addininmu ya fi addininku, ce ku addininku ba addinin masu kan gado ba ne. To shi kenan. To wannan kaga shi ma ya yi ƙarya. An samu wani ya musulunta a Amerika. Da ya musulunta, babansa yana dawowa sai tar yana sallah. Sai ce me yasa ka musulunta? Yace na iya bincike na ne na gamsu da cewa wanda ya zo da addinin nan na sallah shine akan gaskiya, shine jagoran tafiya. Shikenan. Sai me yasa ka faɗa ka? Yace zan nuna ma. Shikenan sai ranar da za a je coci, sai ce zo mu je coci baba. Suka je coci, sai ce yanzu nan cocin da ka gani duk ba farar fata ba ne a nan? Ce duk farar fata ne. Baki ya isa ya shigo nan? Ce ba iko. To na fahimta. Ka gani dai ko? Ya ce kai shi wata cocin. Ce nan gurin kai kaga talakawa a nan? Ya ce ban ga talakawa ba. Matalauci ya isa ya zo nan gurin? Kenan sai da azahar ta zo, ta zo mu je masallaci. Ta shiga masallaci, ya ga baƙaƙe suna shigowa, ya ga farare suna shigowa, ya ga masu kuɗi suna shigowa, ya ga talakawa suna shigowa, ya ga yara ƙanana su ma sun shigo, ya ga ga gurin mata can an ware su ma ga inda za su sau. Ya ga, ya ce kaga ana karɓar kuɗin shiga masallaci? Ya ce to wanda i wannan aikin, wanda i wannan aikin ya bar duniya yau shekara 1000 da wani abu, ya kafa doka yadda ɗan adam yake da ƙarfin jin kansa idan yana da dukiya. Yau shekara 1000 ya sauke masa girman kan, ya ce ya haɗu da baƙi ya shiga masallaci, kuma in an shiga su haɗa kafaɗa, a haɗu a yi sallah, sannan kowa ya tashi ya tafi. Ya ce wanda i wannan aikin in ba annabin Allah ba, ba wanda zai iya wannan aiki. Sai shugaba. Shi wannan abin da ya yi ya fi ƙarfin tsarin ɗan adam. Ya ce kuma duk waɗansu masu girma a duniya, ya ce hujjata ta gaba kenan. Duk wani babba a duniya da ya zo i kafa wani lamari a doron ƙasa, to idan aka yi shekara 5 bayan mutuwarsa, abin za a juya shi a jirkita shi gaba ɗaya, in ya yi sa'a ma kenan. Amma bai sa'a ba za a nemi shi a rasa gaba ɗaya, an daina yin abin da ya ce a yi. Ya ce to shi ko wannan idan ka biya Fatiha, to yadda ibiya ta a wancan lokacin haka ka biya ta kai ma yanzu. Yadda duk kaga yayi sallan nan ba a canja ko abu ɗaya ba, haka yi wannan sallah. To don haka in kana da wata hujja da tafi wannan kawo min don in koma baya. Babansa ya shiru. To shikenan magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam.
ونحو هذا من الكبير.
Da misalin irin waɗannan zantuka na munanan kalamai.
أو سمع المؤذن يقول: أشهد أن محمدا رسول الله.
Ko kuma ya ji mai kiran sallah, shi wannan ba na tsare, ya ji mai kiran sallah sai ina cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne.
فقال: كذلك يؤتيكم الله.
Sai ya ce eh, dama haka kaman haka ne Allah ya baku. To sai to shi a nan sai a kama shi.
ففي هذا الأدب الموجع والسجن الطويل.
To a nan sai a kama shi a yi man ladabi mummuna mai zafi, sannan a sa shi a kurkuku ya daɗe kuma.
قال: وأما إن شتم النبي صلى الله عليه وسلم شتما يعرف.
Ya ce, amma idan ba nasare ko wani kafiri ya jefa bakan magana ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wacce ita wannan kalma dama amfani ake da ita idan ana so a zagi mutum, irin wannan kalmomin, to
فإنه يقتل إلا أن يسلم.
To sai a kashe shi illa an yuslima, idan kafiri ne, in ya musulunta sai a ƙyale shi.
قاله مالك غير مرة.
Maliku ne ya faɗi wannan ba marra ɗaya ba.
ولم يقل يستتاب.
Amma bai ce za a nemi tubansa ba. In ya musulunta shi kenan.
قال ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya faɗa.
ومحمل قوله إني إن أسلم طائعا.
Maɗaukar maganarsa a gurina shine idan ya musulunta, ba cewa aka yi musulunta ba, a shine dan kansa kuma addini ya shiga zuciyarsa sai ya musulunta, sai a ƙyale shi.
وقال ابن سهنون.
Ibn Suhununin ya faɗa.
في سؤالات سليمان بن سالم.
A cikin tambayoyin nan na Sulaimanu dan Salimu.
في اليهودي يقول للمؤذن إذا تشهد.
A cikin wani bayahude da yake faɗa ga mai kiran sallah idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah.
كذبت.
Sai ce ka zamta, ƙarya kake yi. To
يعاقب العقوبة الموجعة مع السجن الطويل.
To sai a yi masa hukuba mai zafi, sannan kuma a sa shi a kurkuku shi ma ya daɗe. Kisa wannan al'adar da kake gani ta Yahudawa da'iman a haka take. A sayi ƙur'ani ɗan ƙanƙani a sa a takalmi wai don a dinga takawa. Su dinga gidajen jaridarsu su dinga jefo baƙaƙen maganganu ga addini. Kuma sannan a yi ƙoƙari a hankali a hankali a dinga shigowar da musulmi abubuwan da za su yi wa iyakoki da guraren da manzan Allah ya ce a tsaya, sai su dinga iza musulmi akan kada su ba za su gaji da wannan ba. Allah ne faɗa la ya'alunakum khabalan, ba sa gajiya da yi muku barna. Yanzu ka tsaya ka nutsu da kyau, ka kalli kafafen sadarwar nan da abubuwan da ake yi yanzu, da adadin samari waɗanda aka ɗebe su ko horar da su aka yi a kan su zo su dinga rashin mutunci, su dinga fitsara, su dinga rashin kunya a cikin kafar sadarwa. Wallahi duk suna sana suka shirya wannan abu. Mai shiri ne. Kaga manzon Allah ya umarni da kunya. Manzon Allah mai kunya ne. Bai yadda da rashin mutunci ba, bai yadda da faɗar batsa ba, bai yadda. Shehu Ibrahim ya rubuta wannan sanda ije Saudiya, ya rubuta takarda zuwa ga samari na musulmi gaba ɗaya. Yace ku samari, ya zama wajibi ku tsaya ku fahimci lamarin addininku, ku tsaya ku fahimci lamarin manzan Allah. Yace domin hanyoyin da kafirai suka shirya za su bi su don su goge muku gane sha'anin addini, suna nan fa ba sa yin ƙasa a gwiwa. Suna nan. Shehu Ibrahim ya faɗa yake cewa duk wani fim da aka shirya shi, Shehu a lokacin yake cewa ba an yi shi don kafiran duniya su yi amfani da shi ba, an yi shi ne don musulmi kuma saurayi.
Kamfanonin da ake yi na batsa, fina-finan batsa, Shehu ya ce duk an yi ne saboda musulmi saurayi ikalla don imaninsa ya dinga koma baya. Ya ce duk wasu mujallu da ake yi na zantuka iri-iri ana yi ne don musulmai a shagaltar da su, a ɗauke hankalinsu daga wannan mamakuwar teku wacce shugaba ya zo da ita. Kuma in ka duba za ka ga aka nema da suka yi wannan shirin cewa ya za a yi don al'ummar musulmai, ya yi abin da za a yi wasa za mu fito da shi duniya wasa. To ai su kuma musulmi ba sa yin wasa. To kuɗi za a zuba ba na hankali ba a cikin wasan. To idan aka zuba kuɗin, to da mutum ɗaya za mu siya zuciyar samari kamar miliyan 10. Yanzu ba ɗan bal guda ɗaya sai a ce ga albashinsa da ake bashi, a kasa lissafa kuɗin ma a irin kuɗaɗenmu. To me suke nufi da wannan? Me ake nufi da wannan? Ba wani abu ake nufi ba. Da faɗar wannan adadin da cewar gashi ra'ayal aina an bashi wannan dukiya, to da wannan tunanin an sai zuciyar saurayi miliyan 100. Shi ma gobe so ike wai zama wancan da bai san tarko ne aka kafa ba, dan a kama hannuwanku a kai ku wani guri, ku bar wani guri, ku bar farfajiyar shugaba. To abin da suke so ke nan na gani a waya, an ce wata yar jarida ta zo kan hanya tana tambayar a ƙasar Larabawa ne, biya alamtara kaifa kurum za ka haddace wani abu, ya ce yana iya biya alamtara kaifa. Sai da aka samu kamar mutum 20, ba a samu mutum ɗaya tak da ya iya alamtara kaifa ba. Haka ne, wannan da aikin kafirai ne, su yaƙi suke da shugaba mala. Muna jami'a idan aka zo za a yi, muna Islamic studies, za a zo karatu. To da yake addinin sun ce sai dai a koye shi da turanci, tun daga nan an shigar da wani abu. To idan shi lecturer ya ce shi da larabci zai yi, a rubuta bismillahir rahmanir rahim, wallahi wannan kusa da ni yake, wallahi tallahi ba zan iya rubuta ba. Shi sai dai inda turanci zai yi, amma in rubuta bismillahir rahman, to ina ma na taba na iya ma bakin ba, ba zai iya ba. Kuma fa haka zai zama fa a bashi kwalin digiri ko na masters, a ce yanzu shehun malami ne, ya je ya koyar da karatu saboda ga shaidar sai. To haka ne. Isa Shehu Ibrahim ya ce hatta ka tsaya ka koyi ilimin larabci a yau jihadi kake yi, saboda addini ne shi larabcin, ai yaren addinin musulunci ne. To an rushe shi yanzu, kafofin ma da za a koye shi kullum raunana su ake yi. Sai an waye gari ma waye zai shiga makarantar koyon larabci, ina yake? Waye zai karɓi shaida daga jami'a ya zo ya samu ɗaliban da zai koya wa larabci? Saboda shiri kawai yaƙi ne da shugaba. To mutane musulmi ya kamata mu faɗaka, faɗaka ‘ya'yanka, ka nuna musu addini, ka nuna musu lamarin annabi, ka nuna musu lamarin addini. Yau duniya ta zama abin da ta zama. Jiyan nan wani ɗan uwa yake gaya min cewa a wani kamfani za a ɗauke su aiki, shikenan. To wai a jikin sunansa, a jikin ko DP ɗinsa ko status ɗin da yake sawa, ya rubuta sunan shugaba, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wai in dai yana so a ɗauke shi aiki dai ya cire wannan abu ya sa wani abu. Duk kuma ya ce da ya cire wannan ya ma haƙura ma da su. Ka gani? To duniya yau da kake gani, wannan gabar ta kafirai Yahudawa Da suke da shugaba ba ta wasa ba ce. Babu ranar hutawa fa su a gurinsu. Mala. Da aka ya waje ba mu da Allah ya mana baiwa yanzu muka gaji al'amuran addini daga magabatanmu, to mu tsaya mu kula da addinin nan. Har wannan abubuwan da aka bazamo a duniya, kowa ya zo ya faɗi abin da yake so. Ba dai mun barin karatu ba ne, kowa ya yi karatun ya faɗi abin da ransa yake so. Duk shiri ne ai, duk shiryawa ne. Amma haƙiƙa ne akwai jallin da za a zo kai in an ce hau ka yi magana ba za ka yi ba. Allah ya kiyaye mu. To amma dai da yake shi shugaban sirrin Allah ne, me kake ganin yana yin wani tasiri a kansa? Babu wallahi. Sai an je gabar da an yi rauni sosai a kansa, Allah zai ce to ke duniya ki tashi ma gaba ɗaya. Ba sirrin annabi duniya ta zauna.
وفي النوادر من رواية سحنون
Ya zo a cikin nawadiru daga ruwayar Suhununu daga gare shi.
من شتم الأنبياء من اليهود والنصارى بغير الوجه الذي به كفروا ضربت عنقه.
Wanda duk ya dangana bakan magana ga annabawa daga Yahudu da Nasara ba da irin fuskar da suka kafirta da ita ba, sai a sare musu wuya.
إلا أن يسلم.
Sai dai idan sun musulunta.
قال محمد بن سحنون.
Muhammadu dan Suhununin ya faɗa.
فإن قيل
Idan aka ce
لما قتلته في سب النبي صلى الله عليه وسلم ومن دينه سبه وتكذيبه؟
Me yasa zaka kashe ba Yahudi ko ba Nasare dan ya jefa bakan magana ga shugaba, ga shi ko addininsa ɗabi'arsa dama shine ya jefa bakan magana gare shi kuma ya kiyarda da shi?
قيل لأننا لم نعطهم العهد على ذلك ولا على قتلنا وأخذ أموالنا.
Aka ce Aka gaba mu bashi alƙawari akan idan ya zauna akan wannan zai dinga biyan jizya ga misali, mu yi alƙawari da shi, ai ba mu bashi alƙawari a bisa zai dinga kashe mu muna ƙyale shi ba, ko kuma ya dinga yi mana fashi yana ƙwace mana dukiya.
فإذا قتل واحدا منا قتلناه من دينه
In ya kashe in ya kashe ɗaya daga cikin mu kashe shi za mu, saboda ko da addininsa dama kashe musulmi abu ne mai sauƙi. Duk kafiri ai shi ran musulmi ai abin halattawa ne a gurinsa. To amma za a yi zaman amana da su, amma kagan an yi shirya zaman amana ai ba za a bashi alkawari a ce to aƙidar ka ta kashe musulmi ka iya ci gaba da ita, kaga ba za a bashi wannan ba.
فكذلك إظهاره بسب نبينا صلى الله عليه وسلم.
Haka nan ma bayyana wasa ya saki harshe ga annabi, to ba iko, ba iko. Wanda ma ya yadda da annabin ya saki harshe kansa aka kashe shi, ballantana wannan.
قال سحنون.
Suhununu ya faɗa.
كما لو بذل لنا أهل الحرب الجزية على إكراههم على سبه لم يجز لنا ذلك في قول قائل.
Yace kaman da a ce za su ba mu dukiya su ahlul harbi, su ba mu dukiyar jizya a bisa a tabbatar da su akan cewa za su dinga jefa bakan magana ga manzo Allah. Ai kaga ba zai yiwu ba, ko dukiyar duniya za su bayar ba za a karɓa ba akan wai za su dinga sakin harshen su ga shugaba, ba zai yiwu ba.
في قول قائل.
A cikin faɗin mai faɗi.
كذلك ينتقد أحد من سب منهم لنا دمه.
Haka nan Haka nan duk wanda ake zaman amana da shi daga kafirai yana jefa bakan magana ga annabi, to alƙawarinsa ya warware a take, ya tafi lahira kurin.
وكما لم يحسن الإسلام من سبه من القتل.
Kaman yadda musulunci bai katange wanda isaki harshensa ga manzon Allah ba, a kashe shi shi ma.
كذلك لا تحصنه الذمة.
To musulunci ma bai yi wa mutum kariya ba. Islamu ma Bewa mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ai musulmi ne, yana sallah, yana komai. Idan manzo Allah ya ce fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to shikenan sai i faɗi bakan magana ga shugaba. To yanzu an manta da sallar tasa, an manta da kalmar shahadar tasa, a kashe shi kurum. Shine abin da za a yi masa. Wannan kuma ita ce al'adar Allah a cikin sha'anin annabi. Ko na mun sha faɗa a nan, ya ko mai kirkin da kake yi, Allah yana yaba maka, yana yaba ma, yana faɗa ma kalmomin girma, to karka kuskura ka taɓa annabi. Kana taɓa shi, to duk wa'ancan abubuwan ya manta da su. Yanzu shi wannan taɓa annabin da kai ya fi masa tashin hankali, gwara izubar da duk wancan shaidar da ya baka. Wannan aiki haka Allah yake. Kuma ko ɗan ƙaramin abu ne aka yi shi, to ba zai saurara ba. Ai an ba da mafi girman misali akan wannan da iyalin gidan annabi, matan samala kaji mukamin su fa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Matan annabi, ku matsayin ku fa ba irin sauran mata kuke ba. Lastunna ka ahadin minan nisa'i, in ji Allah. Duk duniya ba wasu mata irin ku, saboda ku matan manzan Allah ne. Ya ce ma wa azwajuhu ummahatuhu, matan annabi duk wani musulmi da wani mumini da yake doron ƙasa iyayensa ne. Ine musu kira ne matan shugaba. To amma da aka yi wani abu fa da ikallo su da wani yaran kuma fa, asarar buhu in ɗallaka kunna an yi budilahu azwajan khairan min kunna. Ke in fa kuka sake na sa ya sake ku, in kuka gargara sahibu shari'ati ya ce ya haƙura da ku, Allah ya ce billahi allazi sai na canja masa matan da sun fi ku komai. To suna ina su kuma? Ɗazu fa cewa yi babu kamar su duk duniyar nan. Allah ya ce ana da su, wallahi sai na ɗauko wanda suka fi ku komai da komai. Saboda ƙarfin ma sirri na Allah sai dinga lissafa musu musulmatin. To su ba musulmai bane matan annabi? Amma ya ce wallahi musulmai zan ɗauko in bashi. Ina ba su wani irin tsoro malam. Musulmatin, muminatin. To su ma menene su wa'annan ɗin da aka ce za a canja masa su? Su ma fa musulman ne, amma Allah ya ce a ba ruwa na, ni musulmai zan bashi. Tunda naga kuna so ku hana shi zaman lafiya. Fa malam, manzo Allah a gurin ubangiji sai haƙuri. Sakaji kai tsaye shehu ya ne masa yabo, ya dawo yana ahabuka ijlala. Ke billahi allazi ya rasulullahi, ni fa in na kallo irin wannan abubuwan ma ni tsoron kama nake ji. Wallahi aka shehu ya faɗa, yake tsoron ka nake ji, saboda ka kai jallin a kiyaye ka, saboda abinda sarkin ƙarfi Allah yake maka, wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, yake da kaya, yake duk arzikin komai nasa ne, ya halicci komai da ka babu, yau shi yake wa annabi wannan abu. Ine musu gori na ca musulmai zan ɗauko in bashi, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin. Yace dan naga kuma wasu a ciki dan suna jin cewa su ƴan su budurwai ne su, to zan ɗebo waɗanda suke ƴan mata in bashi. Ko kuma da kuke ganin kuma zawarawa ne, ku kun san yadda lamar yake, abukara sayyibatin, zan ɗebo su ma zawarawan don in bashi. In ji Allah fa. To ya ake ciki? Na Aisha tace ai ni daga yau na daina yin magana ma. Ba wata magana. Ta ji yana cewa turji man tasha'u min hunna. To ka zaɓi duk wacce kake so ta zo gurinka, wacce baka zaɓa ba ta koma baya. Wata uwi ile kaman tasha'u, wacce kake so ta taho gurinka, Wa man ibtagaita mimman azalta, idan kuma yanzu ka ji wacce ka kirawo din ma ta ishe ka, kora ta baya, ka jawo wacce kake so. Ba malam Isa Shehu ya ce in kana son ka ji annabi sai Qur'ani zaka tafi. Ba wanda ya faɗi annabi sai Allah. Shi ya halicce shi, shi ya cika masa komai. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. To mu ƙarasa.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falal ya ce,
ما ذكره ابن سحنون عن نفسه وعن أبيه مخالف لقول ابن القاسم.
Shine ai yasa na Aisha ta faɗi wannan kalma. Ce ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka.
الله أكبر.
Ke gaskiyan magana ni na samu wa kai na lafiya yanzu. Ina ganin wannan Allahn mahalicin nan naka. To babban muradinsa shine me kake so kawai. Dan dai baka son abu, na lura Allah baya son wannan abu. To da haka ni ma yanzu abin da kake so din shi nake so. Ke ka gaya musu kowace ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Idan ta zaɓi duniya, ka ɗebo duniyar ka ba ta tafi. Idan kuma sun zaɓe ka, to maji. Da Nana Aisha, ki je ki shawara. Ki shawara. Ki zaɓe ni ko ki zaɓi duniya. Ta ce ba zan shawara da kowa ba. Ba zan zaɓi kowa a kanka ba. Haka na yadda mai ta zama a haka. Ce to ke kin ci jarabawa. Aka da aka kewaya su. Kowace sai da aka yi wannan interview din da ita. Ce mun zaɓe ka ya Rasulallah. Ce to shikenan. Allah ya ce to shikenan. Su ma yanzu tunda sun zaɓe ka, to ka zauna da su haka. Yau ba za ka kuma saka ɗaya a ciki ba har abadal abidina. Kuma ka auro wata ka ƙara musu ba za ka kuma ba. Tunda su dai sun yadda da kai sun amsa ma, to shikenan a tsaya a haka. Ka ji famala da ganin rayuwarsa ta Allah ce. Rayuwarsa ta Allah ce. Don ya san manzan Allah ta wannan nahiyar, to za ka samu sauƙi a gun Allah. Amma muddin ka ɗora shi akan shi ɗan adam ne irin kowa, to in ka dinga faɗawa rami har ma mutu ka za ta zo baka dirga wutar jahannama ba ma a lokacin. To Allah ya kiyaye mu. Allah ba mu san annabi. Allah ya ba mu sallamawa. Allah ya ba mu imani. To mu karasa.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban Falalu ya ce,
ما ذكره ابن سحنون عن نفسه وعن أبيه مخالف لقول ابن القاسم فيما خفف عقوبتهم فيه.
A sake maimaitawa.
ما ذكره ابن سحنون عن نفسه وعن أبيه
Abinda Ibnu Suhununin ya faɗa da kansa da kuma mahaifinsa
مخالف لقول ابن القاسم فيما خفف عقوبتهم
ya saba da maganar ɗan Ƙasim a cikin abin da ya sauƙaƙa uƙubarsa a cikinsa
مما به كفروا
daga abin da suka kafirta da shi.
فتأملوا.
To ka lura da wannan.
ويدل على أنه خلاف ما روي عن المدنيين في ذلك.
Kuma yana shiryawa a bisa cewa wannan saɓanin abin da aka ruwaito ne daga mutanen Madina a cikin haka.
فحكى أبو المصعب الزهري.
A sai Abul Mus'ab Zuhuri ya faɗa ya ce,
قال: أتيت بنصراني.
an zo min da wani banasare.
قال: والذي اصطفى عيسى على سيدنا محمد.
Eh, wai ana magana ne ana hira, sai banasaran nan ya ce ya rantse da Ubangijin da ififita Annabi Isa akan Annabi Muhammadu. Haka
فاختلف علي فيه.
sai aka yi saɓani a kansa, wannan mai hukuncinsa.
فضربته حتى قتلته.
Na ce ku rufe shi da duka, da aka dinga dukansa sai da ya mutu. To dama mai amfaninsa?
Ai shi shugabanmu shine al-Mustafa, shine al-Muntaka, shine al-Mujtaba, shine al-Mustafa, shine al-Mukhtaru. Ma'anarsa duk zababban Allah ne. Shi fardu ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka bashi na martaba bai yi kama da na kowa ba. Annabtarsa ba ta yi kama da annabta kowa ba. Ai ba wani zaɓi sai annabi. Ce ni ne ƙarshen zaɓin Ubangiji. Ce fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Ni ne zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓu. Haka shugaba ya faɗa. Sa Sayyidina Abu Talib da aka zo za a yi huɗubar auren na Khadijatul Kubra. To ina neman auren Khadijatul Kubra. Sai to a ɗaura aure. To zai yi huɗuba, zai faɗi suwaye su. Abu Ɗalib ya ce bayan godiya ga Allah da cewa ya yi mu Qurayshawa ne jinin gidan Hashimu, ya ce to ina gaya muku ya ku ahalin wannan gida, a ƙa'ida duk sanda aka zo za a yi aure, to waɗanda za su ba da ya su suke yi wa wanda za su ba wa alfarma. Ya ce amma yau ni ne zan muku alfarma saboda zan ba ku ɗana. Ya ce domin ɗana ba a auna shi da kowa a duk duniya.
الله أكبر.
Haka ya faɗa. Haka yake sallallahu alaihi wasallam. Duk wani annabi idan ga manzan Allah ba magana ba magana ba.
حتى قتلته أو عاش يوما وليلة.
Har sai da na kashe shi ko kwa ya rayu wuni ɗaya da dare ɗaya.
وأمرت من جر برجله ودرح على مزبلة فأكلته الكلاب.
Ya ce to da aka yi masa mugun duka aka wurga shi aka kashe shi, sai ya ce da wani ja shi ka je kududdufi ka yadda shi. Aka kai shi aka je aka wurgar da shi a bola, karnuka suka zo suka cinye shi. Taba annabi ba wasa ba. To ai wani gashi ya tun daga nan Allah ya tsine wa mutum ai ba kuma wata magana da za a yi, ko ka iya fenti ko baka iya ba, ka gyara abin ka gyara shi dai agun Allah shi ya san me yake. Ba kyau.
وسئل أبو المصعب عن نصراني.
An tambayi Abul Mus'abi an nasaraniyan ga wani banasari.
قال عيسى خلق سيدنا محمدا.
Yace ai annabi Isa ne ya halicci shugaba, tunda shi annabi Isa shine Allah a gurin su. Abba malam kaji halara tana cewa a anta qulta lin nasi tashizuni wa ummi ilahaini. Ina Isa? Malaman tarihi suka ce idan ya tsaya a gaban zati, in ya tsaya a gaban zati sai an ga fatar jikinsa tana ɗigo da jini. Allah ya ce a anta qulta lin nasi tafizuni wa ummiya ilahaini, kai kace kai Allah ne, da kai da mahaifiyarka Maryamu kace kai kace a riƙe ku ku alloli ne. Abba annabi Isa ya ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, in kuntu qultuhu qad alimtu, an na faɗa ma ka sani, an ban faɗa ba ma ka sani. Mala shi ko wannan ta ake wala sawfa yu'dika rabbuka. Annan inda annabi Isa zai wannan abu ta ake da shi a sa an yaba a saka rabbuka. Amin Muhammad. A taho da rundunar 'yan wuta za a kai su a zazzage su a jahannama, ya ce da mala'iku ku zo nan, su zo su yi ladabi a gaban annabi. Me aka ce wayannan duk 'yan wuta ne, a je a kai su jahannama. Ya ku ce na ce a mai da su aljanna. Shikenan.
Wannan shugaba kenan. Idan ya taho yana tafiya, fuqara'ul mu'minina suna bin sa, mala'iku gabansa da bayansa. Sai a ga ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa suna tahowa, suna zuwa su gaisa da shi. Annabi Ibrahim ya ce, ni ne fa na yi addu'an nan fa, ni ne na yi addu'an nan ya Rasulallah. Ke me kake so? So nake ka sa na kusa da kai kurum. Zo kusa da ni ka tsaya. Haka fa Allah zai masa. Annabawan neman sa suke yi, amma yadda kowa yake neman sa. To annabawa ku ba tsoro a tare da ku, ku tafi aljanna. Sai su tafi aljanna, suna zuwa ƙofa aljanna sai a ganta a rufe. To ya za a yi kenan? A to tunda dai ba za ku iya buɗe ba, ku ɗan jira, ku jira mai buɗewa yanzu. To wallahi tallahi ko kwakwalwarka tana fitowa saboda bauta, sai ka yi wannan jiran kowa ya kai, sai ka jira shi yana can yana aiki ma, ya shiga ramin wutan ma, kai tashi ka fita, kai ma fita. Maliku ya ce, to wai na fushin da aka ce Allah zai ne yau, duk ka sai ka ai fushin kenan? Ya ce ƙwarai kuwa. Sannan ya fito a san da fa ake tambayar Annabi Isa, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini? To shi a lokacin yake wannan sharafin. Shikenan yan aljanna sun taru, sun taru, sun taru, an gama taruwa, yanzu so ake yi ina magana, ina sahibin shafa'ati, a cetonsa zai zo ya yayi da su ma fa wayancan fa ba cetonsu kai ba, wallahi nan lahira gida biyu ne, wuta ce ko aljanna. To ya za a yi ka zo ka cece su? Sai taho. A lokacin ba kalmar da ake buƙata irin aji an ce gashi nan ya taho. Sai kuma a ɗaga hannu a yi ta kirari, a yi ta kirari, yadda ya ce zai wa Allah kirarin da a duniyan nan ma bai ma san me zai ce ma da Allah ba, sai a gurin za a buɗe kirarin yawa Allah. To haka bayi za su yi wa annabi kirarin da a yau ba a san kirarin nan. Ƙwarai kuwa. Ƙara masa tsira da aminci. Wannan ita ce alaƙar haɗuwanmu da shi ta mahabba, ta soyayya. Duk wani abu da ake yi ɗan lokaci ne ƙanƙani. Ranar gaskiya fa za ta zo wallahi. Ranar gaskiya kar ka yadda ta zo maka kai kana can wani gu kana ta wani kallon wani abu. A ka dawo kan lamarin shugaba, ka kifi akan addinin da izo da shi, ka tsaya akan sunnarsa, ka tsaya akan umarninsa da haninsa. In ya ce a yi ka yi, in ya ce a bari ka bari. Kai zama tauraro kuma a cikin yi masa salati, ka zama tauraro a cikin dawwamarsa a cikin zuciyarka. Eh, a sai ka dinga mantawa da shi, dinga mantawa da shugaba, malam ina zuciya za ta yi haske. To Allah ya kiyaye mu. To saboda haka wannan shine shugaba. Sa duk wata magana da take da ta yo ƙasa ta yo baya, ko daga bakin musulmi take ko daga bakin wa take, to aje masa bas. Shi gaba gaba ne sallallahu alaihi wasallam. Da kajin yana tafiya kan ce yana tafiya ta kafuwa gaba gaba, to mukamin sa ma haka yake, ba yo baya. Allah ƙara masa tsira da amana, ƙara mana sansa, ƙara mana mahabbarsa. Allah ka taimake mu, sa mu gama da duniya lafiya. Maulan mu Shaw Al-Harazimi, Allah jaddada masa rahama, Allah jaddada masa rahama, Allah ƙara masa karama. Wannan zawiya tasa Allah ya ƙara mata albarka, Allah ƙara mata albarka. Khalifa Allah ya taimake shi. Kuma muna ganin khalifa da shi da Sayyidi Muhammad Al-Arabi za su yi tafiya, za su je aikin hajji. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kai su lafiya, ya mana da su gida lafiya. Allah ya kai su lafiya, ya da su lafiya. Dukkanin mahajjata da.
Da za su tafi, Allah isa su aikin hajji karɓaɓɓe, su yi aikin hajji mabaruri, albarka sayyidina Rasulullahi. Yadda dukkanin sasannin duniya za su je wannan aikin hajji, yadda kowa zai je lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah kuma ya karɓi aikin hajjin da za su yi, albarka sayyidina Rasulullahi. Babban baƙonmu Malam Bawa da zai koma gida gobe, muna roƙon Allah, Allah mai da shi gida Ghana, ya koma ya sami iyalansa lafiya. Yadda ya kawo mana wannan ziyara ta aziman li Rasulillahi, to Allah ya mai da shi gida lafiya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makaranta masa Fatiha kafa ɗaya.